A gaskiya na yaba ma Naziru Sarkin Waƙa. Idan ba za mu manta ba, a kwanakin nan wasu suka fito da abubuwa daban-daban domin neman su ɓata wa Dr. Pantami suna, har wasu suke ikirarin za su iya fitowa su yi zanga-zanga idan har bai sauka akan kujerarsa ta minista ba. Idan muka duba mataimakin shugaban ƙasa, wato Farfesa Yemi Osinbajo, ai Kirista ne kuma fasto ne, amma ba wanda ya taɓa fitowa ya yi ɓatanci a gare shi ko ya nuna wani adawa. Idan muka lura, a lokacin da aka yi protest na 'yan SARS, mawaƙi Davido shine ya shiga gaba wajen tattaunawa da shugaban 'yan sandan Najeriya a wannan lokacin domin a samarwa mutanensu abin da suke buƙata, kuma hakan ya yiwu. A arewacin Najeriya, alhamdulillah, a wannan abubuwan da suke faruwa da shi Sheikh Pantami, malamai sun fito sun yi iya ƙoƙarin su, kuma wannan dole mu jinjina musu. Amma a celebrities namu, wa ya fito ya yi magana? Hakika ya zama dole mu jinjina ma Naziru Sarkin Waƙa akan wannan ƙoƙarin da ya na nuna ɓacin ran shi, har ya yi ma shi Pantami waƙa domin nuna goyon baya a gare shi. Allah ya taimaki Naziru Sarkin Waƙa, Allah ya taimaki 'yan arewa da arewacin Najeriya. Allah ka ƙara ɗora mu akan maƙiyanmu, ka ƙara ɗaga martabar arewa.